Domin ya gabatar da jaje ga al'ummar wannan masarauta saboda yanayi na ibtila'i na ruwan sama da Allah ya kawo a wannan shekara. Da izinin mai martaba sarki, zan nemi babban limami na wannan masarauta ya buɗe taro da addu'a. Kafin nan ba da abin magana ga jami'in yada labarai ko kuma mai kula da harkoki na yada labarai na jam'iyya domin ya gabatar da wannan baki da kuma makasudin su zuwan su kamar yadda na bayyana muku. Dan sarki da.
Ayi wa annabi salati 10 daidai. Karanta laqad ja'akum da li'ilafi. Allah kiyaye. Fa inda Allah radiyallahu la ilaha illa huwa. وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور. الفاتحة. Allah sanya alheri.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai martaba sarkinmu, uban ƙasarmu, sarki mai adalci, Allah ƙara wa sarki lafiya. Iyayenmu, manya-manyan 'yan majalisar sarki da sauran hakimai da sauran 'yan uwanmu da shugabanninmu da suka samu dama halartar wannan taro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai martaba, Allah ƙara ma lafiya. A wannan karan ma, a zuwa kusan na biyu ko zuwa na uku, ɗanka wanda yake biyayya, yake ganin girman wannan gida da Ubangiji Allah ya hore mana shi a wannan yanki namu na ƙananan hukumomi 12, ya sake dawowa cikin gidan nan gurin babansa, ƙasanmu ta Lautai, da tagomashi na alheri da zumunci kamar yadda ya saba kullawa. A wannan rana, Allah taimaki sarki, mai girma Walin Kazaure yana Abuja, sai ya samu labarai na irin ibtila'i na ruwan sama da ya shafi al'ummar wannan ƙasa gaba ɗaya. Wannan ya sa ya kasa zama, ya ce zai zo ya zagaya kowace masarauta domin ya gabatar da jaje a madadinsa da dukkanin abokanan tafiyarsa ga 'yan uwanmu da suka haɗu da wannan ibtila'i a wannan ƙasa tamu. Sannan Allah ƙara wa sarki lafiya. Kwana-kwanan nan wannan bawan Allah ya kawo albishir na hanya wadda za a yi gina mana ita daga Gumel a ɓirje ta har zuwa bodan Maigatari domin ƙara bunƙasa mana wannan muhimmiyar kasuwa ta Maigatari domin ƙasar mu ta bunƙasa. Mai girma wali, muna godiya. Allah ƙara wa sarki lafiya. A wannan ƙasa tamu ya ɗauki yara sama da 61, a ciki har da 10 'yan garin Gumel wanda suke da buƙatar aiki, sun rasa yadda za su yi, ta hannunsa Allah ya ba su. Allah taimaki mai martaba. Mai girma wali, a kwana-kwanan nan bai fi sati 2 da ya wuce ba, bai je sanatan mu ba, amma Allah ya sa ya tausaya wa talakawa saboda inganta harkar noma wanda shine sana'o'in al'ummarmu. Ya taimaka da taki, taki mai wahala wanda ya fi ƙarfin talaka. An zo an raba har da ƙasar Lautai. Mai girma wali, muna godiya. A wannan karan, bayan jaje da ya zo, Allah taimaki mai martaba, ya zo da tagomashi na buhunan masara wanda za a raba a kusan ƙananan hukumomin nan gaba ɗaya 12, ciki har da masarautar mu ta Gumel.
domin ya zama gudunmuwa da zai bayar ta musamman domin a agaza wa waɗanda wannan ibtila'i ya shafa. Allah ƙara wa sarki lafiya. Mai girma wali ɗan ƙasar nan ne, mun yadda duk abin da zai yana kula da mu, tunda yana ganin girman gidan nan. Allah ƙara wa sarki lafiya, mu ma za mu zaɓe shi da izinin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد. Mai martaba ubana, uban ƙasar Lautai, uba da nake alfahari da shi, wanda a kullum ina alfahari da sanayyata da ƙauna da take tsakanina da kai, wanda muna addu'a wannan ƙauna Allah ya tabbatar mana da ita har ga aljanna. 'Yan majalisar mai martaba sarki waɗanda suke a nan, shugaban ƙaramar hukumar Gumel, shugaban jam'iyya, jami'an ƙaramar hukuma, 'yan cikin tawagata, ina sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah ya taimaki sarki, Allah ƙara wa sarki lafiya, Allah ƙara wa rayuwa albarka. Ina Abuja, na yi ta samun labarurruka ta kafofin yaɗa labarai, matsaloli da ake fama da su na ɓannan ruwa da ya shafi al'umma. Wannan abun abin damuwa ne, musamman irin yanayin yadda tattalin arzikin ƙasa da kuma duniya yake gabaki ɗaya. Na kira mutane na, na ce musu, to a irin wannan yanayi lokaci ne da ya kamata mu tuna 'yan uwanmu da wannan ibtila'i ya shafe su. Bisa wannan dalili na zo a matsayinka na uba, a matsayinka na jagora, a matsayinka na shugaba, a matsayinka na wanda ni ba ni da wanda ya fi ka a ƙauna da kuma so da addu'a da kake mu. Na zo in yi maka jaje a madadin dukkan al'ummar ƙasar Lautai wanda wannan ibtila'i na ruwa ya shafe su. Ƙara tabbatar maka da cewar wannan al'amari daga Allah yake, kuma a miƙa jajenmu ga dukkan wanda Allah ya sa wannan abu ya shafe su. Kamar yadda mai martaba ya sani, abubuwa ne wanda suka biyo yanayin canjin a ɗumamar yanayi da ake ta fama da shi. Ba wannan ƙasar kaɗai ba ce ba, abu ya shafi duniya gabaki ɗaya. Mu abin da ya sa ya fi shafar mu a nan gurin saboda halin da mutanen mu suke ciki. Wannan, Allah ya taimaki sarki, shine babban makasudin da ya saka mu cikin wannan harka ta siyasa. Babban dalili shine dukkan mu kowa ba za mu bar ku da wannan wahala ta jama'a, ta al'umma ba. Ya kamata a haɗa kai, a taru gabaki ɗaya domin taimakawa mutanenmu. Na yi wa mai girma ga gwamnan wannan magana, kuma ya sahale mun akan in zo in gaishe ka, kuma in kawo wannan jaje kamar yadda na nemi umarninsa, kuma da tallafi domin rage wa waɗannan bayin Allah raɗaɗin abin da ya shafe su. Abin da aka yi musu ba zai iya mai da abin da suke asara ba, sai dai a kalli zuciyarmu da niyyar da ya sa muka ba da wannan tallafi. Da wannan nake ƙara tabbatar da alfaharina da kai, mai martaba sarki, da tsakanina da kai, da kuma ƙauna da addu'o'i da ake mana na alkhairi.
Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Allah ya sa a gama lafiya. Allah ya maka sakayya da Jannatul Firdausi. Da wannan nake godiya a irin jajircewa da kowa yake yi akan wani al'amura da su shafe mu gabaki ɗaya na kawo ci gaban al'ummar mu gabaki ɗaya. Muna godiya, Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. صلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وذريته ومن تبعهم إلى يوم الدين بإحسان. Mai girma Walin Kazaure, muna godiya matuƙa da gaske. Kuma babu shakka ka nuna kai namu ne, mai ƙaunar mu. Domin ko a cikin namu wanda suke riƙe da muƙaman gwamnati, ai babu wanda ya zo ya kawo gudunmuwa saboda ta'adin da ruwa ya yi wa jama'a. Kai ne na farko da ya tako ya zo kuma ya taho da abin taimako wanda za a taimaka wa jama'an nan da ruwa ya musu ta'adi. Muna godiya, muna godiya, muna godiya. Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma Ubangiji Allah ya buɗa maka ƙofofi na alkhairi wanda suka fi da dubun dubatan abubuwan da ka kawo. Madalla, mun gode. Madalla, mun gode. Madalla, mun gode. Allah ya kiyaye.
Ran sarki ya daɗe, wannan shine ya kawo ƙarshen wannan ziyara da mai girma Walin Kazaure kuma ɗan takarar ɗan majalisar tarayya mai wakiltar wannan yanki na Jigawa ta Arewa maso Yamma. Muna fatan Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Za mu koma ga Sa'in Gumel domin ya rufe wannan taro da addu'a.
Allah taimaki sarki, Allah ƙara masa lafiya. Da girma Walin Kazaure, wannan ƙauna da kake a Gumel, Allah tabbatar da ita. Allah ka ba mu wanda zai so mu, ya ƙaunace mu, ya ji mu. Allah ka tallafe mu da masoya irin Walin Kazaure. Abin da kake da shi na niyya, Ubangiji ya tabbatar ma da shi. Allah, dama mun kai kuka gare ka, ka ba wanda bai so mu ba. Allah, yanzu muna tunanin zaka ba wanda ya so mu. Ubangiji Allah ka tabbatar da wannan abu. Ai wa Annabi salati. Allah taimake mu gaba ki ɗaya. Allah ka taimaki Gumel. Allah ka jibinta Gumel. Allah ka taimaki Jigawa. Allah ka ba mu kariya da aminci. Ƙasan nan duk abin da ya dame ta, Allah mana maganin sa. Allah kai ka sani, mu mu sani ba. Allah kai kake da iko, mu ba mu da iko. Ba mu da dabara, Allah sai kai. Ba mu da ya za a yi, Allah sai kai. Allah kai kake da iko akan komai. Ya mai iko akan komai, ka tabbatar mana da aminci a Najeriya. Ka tabbatar mana da aminci a Jigawa, ka tabbatar mana da aminci a Gumel. Allah, duk abin da zai dame mu, mu ce yaya za mu yi, Allah kai kake da yadda za a yi, Allah ka ba mu maganin sa. Lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah, fa yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha, wallahu ala kulli shay'in qadir. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi. Wa qalu sami'na wa ata'na, ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا إلى النار مصيرنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا في ملك من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا من كان قبل أن يكون كل شيء وهو مكون لكل شيء، ومن يكن بعد ما لا يكون شيء، أسألك من لحظات من لحظات الغافرات المنجيات، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الطول والإنعام، أرحم الراحمين، حنان المنان، بديع السماوات والأرض، ذو الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.